Sabuwar gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin Alhaji Dr. Kabir Yusuf kenan, wannan aka fi sani da Abba Gida Gida, ya fara aiki ka'in da na'in tun bayan gabatar da shi a matsayin sabon gwamnan na jihar Kano. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta fara rushe wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da daraktan yada labaran gwamnan, daraktan yada labarai Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, inda yake cewa gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf Gida Gida shine ya bayar da wannan umarnin fara rushe wannan gine-gine, waɗanda wasu an yi su ne wanda ba bisa tsari ba, kamar yadda daraktan jihar ya sanar, waɗanda ya ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba a wasu wuraren mallakar gwamnati. Da safiyar ranar Asabar ne aka fara rusa gine-ginen a filin sukuwa a birnin domin ƙwato filayen, daga wata sanarwa da muka samu ta wannan safiyar da aka bayyana, inda za a iya tunawa alƙawuran yaƙin neman zaɓen da gwamnan ya yi, ya alƙarwanta cewa zai ƙwato filaye mallakan gwamnati da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan ya ce za a rusa wuraren da aka gina a filayen makarantu da masallatai da filayen wasanni da makabartu da kasuwanni da asibitoci domin tabbatar da an yi tsarin ginin birnin tare da ƙawata shi da kuma tsare lafiyar al'ummar jihar baki ɗaya. Sanarwar kuma ta yi kira ga mazauna jihar Kano da su yi haƙuri, kasancewar abubuwan da gwamnatin jihar ta samu a yadda ta same su ba bisa ƙa'idoji ba, domin hakan zai samar musu da wani zama cikin limana da kuma samun watayawa a cikin birnin na Kano baki ɗaya. Dama dai a jawabin da sabon gwamnan jihar ya yi bayan shan rantsuwan kama aiki ranar Litinin, ya bayar da umarnin cewa jami'an tsaro na jihar da su kwato kadarorin gwamnatin jihar da ya ce tsohuwar gwamnatin Ganduje ta sayarwa da wasu mutanen jihar Kano. A ranar Juma'a ne gwamnan ya bayyana umarni ga masu gine-gine a filin da bayan sansanin alhazai Hajj Camp a cikin jihar da su gaggauta dakatar da ginin su, bayan wata ziyara da shi sabon gwamnan jihar ya kai a cikin jihar Kano. Wannan shine babban dalilin da ya sa ya ce to wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka kafa gwamnati domin bayar da kulawa da kuma tattala duk wasu abubuwa da suka shafi jihar Kano baki ɗaya. Sannan ya yi jan kunne ga mutanen jihar Kano da cewa wannan ba za su yi haka ne don muzanta wani ko kuma takura wani daga cikin mazauna jihar Kano ba, sai dai su yi haƙuri ganin irin yadda abubuwan aka fara su daga bayan gudanar da rantsuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan ya jawo ya biyo bayan abin da ya samu ne akan tsohuwar gwamnatinsa, domin kuwa akwai kurakurai da dama wanda tsohuwar gwamnatin ta tafka. Don haka yi umarni da ma'aikata da su fara aiki ka'in da na'in ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sabon gwamnan jihar Kano ya ci gaba da cewa wannan wani ƙalubale ne wanda ya fuskanta, wanda daman can tuni ya san cewa zai iya fuskantar wannan kalubalen, domin kuwa tun kafin a rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan na jihar yake da yaƙinin cewa an lulluɓe shi da wasu abubuwa masu dama wanda ake tunanin kila za a iya tare shi ko kuma dakatar da shi akan irin ayyukan da aka bunƙasa a cikin jihar Kano ɗin wanda ba a yi su bisa tsari ba. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ba wa talakawa mazauna yankin jihar na Kano cewa da su yi haƙuri da irin halin da su tsinci kansu na ɗan wani lokaci kafin a sami damar daidaita al'amura cikin sauƙi ba nan ba da jimawa ba, kamar inda sabon gwamnan ya ci gaba da cewa.
Wannan hakika yana taya mutanen yankin alhini da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta ta sabuwar gwamnati, musamman ta ɓangaren abin da ake fuskanta na man fetur da kuma yanayin man fetur ɗin ya tsawwale a cikin sauƙi ba tare da mutane sun ankara ba. Ya ce wannan ɗin ma insha Allahu za a shawo kansa, kamar yadda ya buƙaci manyan dillalan man fetur na jihar Kano da yana roƙonsu da su sassauta ga irin yadda ake sai da farashin man a halin yanzu. Ya ce wannan suka san suna da tsohon man fetur wanda yake ba sabon farashi ba, da su yi haƙuri su sai da wannan mai akan tsohon farashi kamar yadda su samo shi. Kafin nan kuma in ya so in sun samu sabon farashi, sai su ci gaba da sai da shi kamar yadda suka samu a sabon farashi. Wannan.